Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Kuma da masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Laraba. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda muka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. To barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawa masu kallon mu ta cikin shirin namu, inda a yanzu kan muke tare da bakon namu, wato Honorable Ahmed Adamu, wanda yake dan siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran siyasa da kuma shirin al'amuran yau da kullum. Gai barka da shigowa cikin shirin.
Barka da asuba.
Yawwa, ta da fata an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Barkanmu.
Yawwa. To ina jin Fatima, ko za mu fara da labarin nan na bankaɗo su wa'annan to ma'aikatan bogi wanda aka yi, wato mutum 1,500 da ita gwamnati take tuhumar su dangane da wato shiga aiki ko kuma ɗaukan su aiki ba bisa ka'ida ba. Idan ka kalli wannan matsalar da yawa, daga farkon zuwan shi Muhammadu Buhari an samu waɗannan bankaɗe-bankaɗe ɗin, musamman an yi ta a jihar Kaduna inda nan ne ma abin ya fi kyamari, an yi haka a jihar Bauchi, an yi haka a jihar Gombe, an yi haka a jihar a Taraba. Duka waɗannan ababe ɗin wanda aka fito da maganin cewa za a tantance ma'aikata, inda aka ringa yi dai domin tantance ma'aikata da kuma ma'aikatan bogi.
Idan ka kalli wannan matsala a Najeriya, ɗaukan aiki ba bisa ka'ida ba ko kuma shigar da ma'aikatan bogi, ya kake kallon abin a Najeriya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barka da asuba, da fatan mun tashi cikin koshin lafiya. Allah shi karɓi ibadan mu, ya haɗa kawunan mu cikin aljanna. Maganan ma'aikatan bugi, farkon tambayar da nake son yi shine, shin mutanen su suka kai kansu ko ku ɗaukan su akai?
Ɗaukan su akai.
Tunda ɗaukan su akai kuma, me na cewa mutanen bugi ne? Takardu ne ba su da, ko cancanta ne ba su yi ba aka ɗauke su? Tashin farko ma, wani gwamnati daga ciki ne ɗauke su aiki?
Na'am.
Plus minus, an dai ɗauke su aiki, ko ta bugi ko ba su cancanta ba ko meye ne, siyasa fa ake yi, siyasa ake yi. Yanzu in ka ce ka sallame su, da wannan inflation da ke addaba mutane, ga hauhawan farashi na kayayyakin masarufi, Rayuwa ta yi tsada, ga biyan kuɗin gidan haya, biyan kuɗin makarantar yara da sauransu.
Rayuwa ta yi tsada ke. Wasu ma suna da iyalai.
Yanzu ka sallame su, su fara daga ina? Ɗazu na ji kana cewa in son samu ne a horar da su. To wai shin arzikin ga da Allah ya ba mu, su ba su cancanta su ci daga cikin arzikin ba ne ko me?
Eh to, idan ka duba za ka ga ana magana ne kamar ka shiga aiki ba ta hanyar da ta dace ba, kuma ka yi amfani da takardun bogi.
Ɗaukar su fa aka yi. Su kwamiti da aka fara kafawa ta su bincika wanda suka cancanta ɗauke su aiki, Su ne jahilan.
Su ne da laifi. Ba su ma'aikata.
A ai su ma'aikatan mulus ba su da matsala. Wanda dai suka sanadiya suka shigo su ne jahilan. Ta ya za ku yi kun san cewa ba su da takardu ko kuma takardun ta bogi ce, kuma ku ɗauke su aiki? Yanzu kuma sun fara aiki, kuma ku ce musu wai ba su cancanci a ɗauke su aiki ba? Fi sabilillahi. To na ji, kaddara ma ba su da takardu, ba su da komai, ba 'yan Najeriya ba ne?
'Yan Najeriya ne.
Ba ɗaukar su aiki aka yi ba?
Eh.
Su wa'annan da ke cewa ba su cancanta ba, biliyoyi nawa suke sacewa a kulle yau? Biliyoyi nawa suke ɗauka duk wata? Su ɗin sun cancanta ne?
Wato kai kana goyon bayan, kana ganin hanyar da suka biya dace kuma a bar su su ci gaba da ayyukansu kenan.
Ba lalle ba ne cewa hanyar da suka bi ya dace, kuma ba lalle ba ne a ce kuma a bar su su ci gaba da aiki. Amma kuma ni inda A nawa ra'ayin, su waɗannan da suka yi sanadiyar shigowar su aiki, su ya kamata a fara kora, in ma za a kore su ɗin.
A naka ra'ayin? Za a kama.
Na'am, saboda sakacinsu ne.
Amma idan fa za a ƙyale su waɗannan da suka yi sanadiyar shigowar su, to su ma fa dole fa a ƙyale su.
Na'am. To amma menene mafita kuma saboda wato gudun kar haka ya kuma ya ci gaba da kasancewa?
Malam, duk wani mafita da zaka faɗa in a Najeriya ce, zaka yi magana, masu ji su ji, amma kuma ba lalle ba ne a ɗauki mataki.
A ɗau mataki.
Na'am.
An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu.
To.
Lokacin siyasa muke. Idan yanzu wannan gwamnati, ko ta jiha ko ta tarayya, idan sun mata kamar wa'adi wata 3 za ta ba kujera, lokacin ne fa za a dinga tura ma wanda suka cancanta message su ce fa ko fa za ku ba gwamnati, wani da wani sun wahala lokacin campaign, har yanzu ba samun da aka sa su ba. Za a ce to a kawo CV ɗinsu. Haka fa za a tattara kawai a tura su cikin ma'aikata.
Na'am, haka ake yi.
Da yanzu ka tura su cikin ma'aikata, sun fara aiki, sun zauna, sun nasu, sun ansa albashi na wata 3 ko 4 ko 5. In aka samu wata sabon gwamnati kuma sai ta ce wai ba bisa ka'ida aka ɗauke su aiki ba.
Na'am, haka ake yi kenan.
Ban ce haka ake yi ba, amma kuma sanin duk 'yan siyasa ne, aksari abubuwan gana faruwa.
Na'am, kenan kana ganin sakaci ne na 'yan siyasa.
Sakaci ne na waɗanda aka ba jagoranci su tabbata cewa waɗanda suka cancanta kawai aka ba ko kuma aka ɗauka aiki. Sakacin su ne sa aka samu waɗanda ba su cancanta ba suke cikin aiki a kowane irin mataki ne.
Na'am, to kai dai ra'ayinka kana ganin ya kamata a ce a zauna a irin waɗannan ababen tun farko ya kamata a yi wa tukkan hanci.
Cewa aka yi kifi tana ɗin ake lankwasa ta
Ice.
Na ice.
Aha.
Na'am.
In ta bushe kuma mun san ƙarshen, in ka ji lankwasawa kuma sai dai ta abin a hannunka.
Na'am, to wannan kenan. Da wannan labarin kuma bari mu tsallaka jihar Anambra, inda sabon gwamnan su Soludo yake maganan cewar ya ba wato shugaban kasa Muhammadu Buhari shawari dangane da batun maganan a Nnamdi Kanu, ci gaba da ake yana tsaye yana ci gaba da tsare, ya kamata a ce an kai shi kotu ne domin a bai a masa hukunci. To idan ka dubi gwamna Soludo kai tsaye, me yake nufi da haka?
Eto, kafin shigowa na ji kuna tattauna na cewa su inda ya zo game da 'yan uwansu suka haɗa kai su shiga su fita su gan cewa an fitar da shi inda ɗan uwansu ne. Mu kuma arewa me yasa ba mu hakan nan? Kabarin kowa daban. Mu a al'adunmu na Hausa ko kuma al'adun arewa, duk wanda ya cancanci a yi wa azaba ko kuma a hukunta shi a hukunce, ba mu da matsala. Ga Zakzaky na shekararsa na gidan yari. Ka taɓa ji wani ɗan arewa ya tashi da sun a fitar da shi?
Lallai kan dai babu, sai dai su ya su suka rinka kira kira.
Kan su ya su.
Ga DCP Abba Kyari shi ma. Kaji wani ya fito daga arewa da cewa a sake shi ko kuma a biya hankali?
Babu, sai dai masoyansa.
To ina iya cewa la'alla saboda yawancin mu a nan arewa musulmai ne, kuma mun yarda da cewa hukunci, duk laifin mutum a hukunta shi gwargwadon da ya aikata.
abin
Su kuma a can duk yanda za a yi, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ba sai sun tsaya. So abin da nake son faɗa a nan shine Nnamdi Kanu kowa ya san ta'addancin da ya wa ƙasar nan.
Gaskiya.
A haka tattalin arziki ya komar da jiharsa baya nesa ba kusa ba. Da duk inda za a ce duk Litinin ba a fitowa da suna wani sit at home, ba magana zuwa makaranta na yara. Ita dama dai matsalan ma karatun a Nigeria, karatun boko kowa ya san da take. Yanzu ASUU suna strike. Karatun ma dama ba wata ingantaccen karatu ba ne ake yi na a zo a gani. Yanzu kuma ka zo da wata mai zance wani kamar bariya na ka a dinga zuwa makaranta duk Litani, ka dinga zuwa ofis duk Litani, kowa ya zo na gida, duk wanda ya fito kuma a bindige shi. So kaga idan aka yi magana kan karatun boko, ya mai da su baya nisa ba kusa ba. Tattalin arziki ya mai da su nisa ba kusa ba. Kasuwanci, kiwon lafiya, duk abin da za ka faɗa duk gaba ɗaya ya biya muku jihar ko kuma wannan yanki. Shi Soludo masani ne akan tattalin arzikin ƙasa. Duk wanda aka ce ma ya yi gwamnan CBN ya san me ake ce ma matrix na economy, yadda za a bunkasa tattalin arzikin. Shi yasa kamar shekarar jiya na je na cewa zai granting amnesty ga 'yan IPOB, ma'ana ƙofar sa buɗe ne, zai ba da me aka ce ma amnesty?
Na'am, 'yan tsagera.
'Yan tsagera zai
zaman sulhu da su.
Zaman sulhu da su. Duk wanda ya amince zai ajiye makaminsa, ƙofar sa buɗe yake. To yayi wannan ne ya dibi yanayin da jihar ke ciki. Idan aka ci gaba hakan ga har ya gama shekararsa 8, ba wani abu a shekara 4, ko da yake su kasan da sun hau shekara 8 suke dibawa, ko da zaɓe ko ba zaɓe, inda mutum ya shiga da sunan 8, sai dai in mutuwa yi.
sai ya yi 8.
So dibi yake in ya ce zai tsaya hakan nan a ci gaba, to ba lalle ba ne ya tsina na wani abun a zuwa a gani a jihar. Shi yasa shi kuma ya ce to bari ya fara da wannan policy na granting amnesty, ya yi sulhu da 'yan tsageren domin a samu a zauna lafiya kuma tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa. Kiran da zai yi wa shugabannin 'yan arewa shine mu sa ido kuma mu kasance masu waɗanda suke kullum a shirye suke su cire kitse daga wuta, don yadda muke yanzu a arewa sai da Allah shi gyara.
Na kamar yaya, me kake nufi da wannan magana? Domin ka yi ta a dunkule cewar su a cire kitse a wuta, kamar yaya?
Da yanzu bari in baka misali.
Na'am.
Yankin Yarbawa, in aka ce waye shugabansu, za ka iya cewa Obasanjo, za ka iya cewa Alhaji Tinubu. Yanzu in aka ce ma arewa waye shugaba?
Yankin Hausawa.
Kawai mu abin da muka sani da muna da sarkin musulmi.
Shi kenan.
Su ɗin ai suna da sarakuna, amma ai ba ta wannan fuskar na fito ba.
To har yanzu dai babu wani wanda a taƙaimaimai kamar yadda ka kira ɓangaren can za mu iya kira a arewa.
Nan ma an ka kira, kana kira suna wani za a ce wannan dan banzan, wannan dan iskan. Ka diba wannan lafazin.
Na'am.
Ana dibin mai girma Muhammadu Buhari, shi zai zo ya cire mana kitse daga wuta. Yau ina muke? Manyan-manyan mukamai daga na soja, na ɗan sanda, na prison, na duk 'yan arewa ne. Me suka tsinana? Duk da cewa mun yadda suna ƙoƙari, amma kuma su ƙara ƙoƙari, domin maganan gaskiya, shekara 8 an yi arewa, yanzu ana dibin a kai kudu. Yanzu wannan halin da ake ciki, in aka amince aka kai kudu, ina muka kwana? Kuma dole dole in dai akwai wannan yarjejeniya kafin a kafa wannan APC, wanda kuma kusan duk 'yan APC sun sa akwai wannan yarjejeniyan, to fa dole mulkin ta kuma kudu. Wata magana sai wani jigo.
To lalle fa. To ba ga wannan, mu gangaro ɓangaren siyasa, domin na ji ka taɓa batun maganan karɓa karɓa a ƙarshen zancen ka na yanzu. Idan muka dubi jam'iyyar adawa ta PDP, inda yanzu take cewa ta yi watsi da batun maganan karɓa karɓa, take cewa kowane yanki ko ya fito ya nemi takarar shugaban kasa a da ke tunkarar zaɓukan shekara ta 2023, inda kuma mun gani haka din ya bayyana ga wato mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar daga Arewa maso gabashin Najeriya, ga Aminu Waziri Tambuwal daga arewa maso yammacin Najeriya, sannan kuma ga ha yanzu dai ga gwamnan jihar Bauchi Bala Kaura, shi ma daga wato Arewa maso gabashin Najeriya, sannan kuma ga wasu daga kudancin ƙasar nan. Ya kake kallon batun maganan tsarin watsi da wannan karba-karba da ita jami'a?
Ciki har da wani aboki na, jiya muka yi chat da shi a WhatsApp, Muhammad Hayatuddin. Shi mana cikin 'yan takarar shugaban kasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
'yan takarar Na'am, masha
Sanin kowa ne halin da muke ciki yau, in ka tashi magana dole fa sai ka kira PDP da sa hannunsu.
A me kenan?
Taɓarɓarewar arziki, tsaro, kiwon lafiya, ilimi, wutar lantarki, noma, kai duk abin da za ka kira da sa hannunsu.
Ta yaya suka sa hannu?
Yawwa.
Taɓarɓare?
Ba za ka shiga secondary ba fa dole sai ka baro primary.
To.
Don haka nan abin da APC ta zo ta ansa wanda take mulki a kai yanzu, daga wani wuri fa aka ɗauko wannan tafiya.
Kana nufin gadon ta ta yi?
Yanzu in tambaye ka, ba gadon ta ta yi ba?
A ni na fara tambayan ka ai.
Eh to ai tambaya ne, ba gadon ta ta yi ba? Gadon ta ta yi.
Ina ai wannan sai dai muna ga ko a ra'ayinka ko
Yawwa, ka san muka
A to sai dai in wannan hirar tsakanin yan PDP ne da APC.
Sai tsakanin dan PDP ne da yan jarida.
Lallai kan da yan jarida tsakanin kan faɗin.
Amma magana gaskiya, gadon ta ta yi. Gadon ta ta yi. Wanda kuma a kullum duk da cewa ka gaji abin da bai kamata ba, kuma bai zama hujja ka dinga cewa kullum fa gadon sa kai, gadon sa, to gadon sa kai mana ka canza.
A kana maganan cewa kamar su 'yan jam'iyyar APC suna fitowa su ce abin su ma sun taran ne, a'a ba zuwan su ne abin ya faru ba, ko yaya? Ban fai ban ga.
Mana ai kullum in suka tashi cewa suke fa sun
an riga da an bata sannan suka samu.
An bata system din sannan ya ansa.
To amma idan ka zo wannan gaba din, idan ka dubi ai abin da su jam'iyya mai mulki APC ta gada dama Boko Haram ne. Tun daga Boko Haram sai kuma aka zo aka samu batun maganan hare-haren 'yan ta'adda, garkuwa da mutane, neman kuɗin fansa. Shi kuma wannan sai mu ce shi ma sun gaje shi ne, ta yana suka gado shi?
Eh to na baka misali ɗazun cewa baka zuwa secondary sai ka gama primary
school. To
idan ka bar primary ka shigo secondary, Idan ba da sakamako mai kyau ka ba primary ba, to ka tabbata ba a haka ne za ka dinga tashi faɗi tashi faɗi haka kama secondary din. Shi yasa ake cewa foundation mai kyau shine ummul abaisi ɗin ci gaban mutum ko kuma ci bayansa. Sanin kowa ne an gaji hakan Boko Haram, to some extent taɓarɓarwar tattalin arziki da sauransu, amma gaba ɗaya abubuwan kuma sai ya zo ya kamari a wannan gwamnati, wanda kuma bai zai rasa nasaba da siyasa ba. Don me ya kawo siyasa ciki? Kai baka samu ba, wancan da ya samu kuma baka so ya samu ba. Idan kana da wata hanyar da zaka gurgunta shi, sai ka yi ka Dinga haɗa masa positive, negative, duk kana sa kansa na caji.
sai ka ja gefe, ta haɗa masa wuta.
Amma kuma ba shi bane maganar discussion. Tambaya kai akan hakan karba karba ko?
Na'am.
PDP sun ce su ba su amince da hakan karba karba ba, kawai yanzu sun bar shi buɗe, duk wanda ya ɗauka ya ɗauka. APC har yanzu ana jira a ji su ya za su yi nasu.
Matsayarsu.
Mutane kusan ce duk duniya ana dibin da an zo wannan bikin da aka yi na APC convention, fada za a yi kawai ko me a wawace a kuma aka zo cikin ikon Allah aka zo lami lafiya aka yi aka gama. Duk da cewa an gama kuma wasu na riƙe da grudges A zuciyarsu
A zuciyarsu.
Zuciyarsu.
Na cewa ba a yi musu daidai ba, Ya kamata ce an yi zaɓe, amma an zo an yi su wani abu wai consensus.
haka.
Yarda ka yarda ka sauka, kai ma ka tsaya, wannan ya ɗauka. Yanzu ana jiran APC su fita da nasu Matsaya.
matsayar.
Su ma ɗin za su ba abin buɗe ne koko za su mika ta kudu? Amma in dai wurin da za a yi adalci ne, idan aka ce takarar shugaban kasa ana dibin wanda ya cancanta, ai kudu ma akwai wanda suka cancanta. Idan in aka ce a'a ba wanda ya ana dibin wanda ke iya yin abu, ai ba arewa kawai bane. Kuma in dai har mu musulmai ne kuma mun san muhimmancin alkawali, in dai har APC ta yi wannan yarjejeniyar cewa idan muka gama za mu tura ta kudu, to ina kira da babban murya mu darjaja wannan yarjejeniyar kuma mu tabbatar da cewa mun yi hakan nan gudun gaba kada a zo a ce 'yan arewa ba su da amana, 'yan arewa ba su da rikon alkawali, 'yan arewa ba mutane da za ku yarda da su ba ne. Wani dattijo ke gaya mini lokacin Sardauna, arni ko kuma inyamuri ko kuma Bayarabe, idan ya ga ɗan arewa, in dai ɗan arewa ya ce mai wallahi abun nan 2000 ne, bai zai ko tsaya ya yi ciniki ba, ɗauka kuɗin zai kawai miƙa.
Saboda gaskiyarsa da amana.
Saboda gaskiyarsu da amana. Gashi kuma yanzu ya haɗa da cewa wallahi, amma yanzu ba wallahi ba, ka haɗa hadda billahi illa la ilaha illa huwa, ba yarda da kai za su yi ba.
Hadda tallahi duka.
Duka haɗa, ba yarda da kai za su yi ba. To ban so ne mu koma jefa kanmu akan wannan. In dai har akwai wani yarjejeniyar.
Kai yanzu kana gani saboda yarjejeniyar da kuma alkawari kake ganin ya kamata a ba kuɗin, ko da ba wa kuɗin zai iya jawo matsala, tunda dai an alkarwanta, kana ganin kawai a bayar din, ko kai a naka ra'ayin ne kake ganin kawai a yi haka?
To rashin wanga mulkin yan arewa kawai suka iya mulki? Koko Najeriya ɗin an yi ta ne saboda yan arewa kawai?
Kai ka gaji da na arewan kenan.
Ba wai na gaji da na arewan ba.
Yana daidaito ne.
Ke ɗin ma yanzu Bancin ma hakan nan, ke ɗin ma yanzu ai ga suturan kenan, kina iya zama sa wannan sutura daga yanzu har wata 2 masu zuwa. A ɗan canza mana, la'alla wani abu Ya canza.
ya canza. To ɗazu ka yi maganan wasu wanda kake ganin cewar su ma za su iya a kudanci, kamar su waye da waye ne? Da kowane jam'iyya ka ɗauko mu ga su waye da waye kake ganin za su iya mulkin ƙasar nan bisa yin adalci da daidaiton a yin ƙasa.
To ban san ma wata jam'iyya ba, amma dai na san jam'iyyan cikin gida wanda kuma ke mulki a yanzu.
Mutane. Ita jam'iyyar APC?
Jam'iyyar APC.
To bari mu ji su waye za ka bayyano.
A cikin 'yan masu takara ko kuma wanda suka nuna ra'ayi za su yi takara, akwai mai girma Alhaji Ahmad Bola Tinubu.
Akwai Fayemi, duk da cewa shi bai fito karara ya faɗa cewa zai takara ba. Akwai Rotimi Amaechi, shi ɗin ma bai fito karara ya ce zai takara ba. Akwai gwamnan bankin Najeriya gaba ɗaya, Emefiele, shi ɗin ma bai fito ya ce zai takara karara ba.
Emefiele. Na'am. Ka manta mutum ɗaya.
Amma kai duk kana ganin sun cancanta?
Wa kenan?
Mataimakin shugaban ƙasa.
Shi ɗin ma bai fito karara ya ce zai takara ba.
Na'am. To.
Yanzu duk ka haɗa su, duk ka haɗa su, dukkansu sun cancanta, tunda ai 'yan Najeriya ne.
A ce ba wanda ya cancanta a cikin
Kai ɗin ma ka cancanta ka zama shugaban ƙasa, amma wa ya fi cancanta kuma ya kamata a diba.
Na'am. To bari mu fara ɗaukan wa'annan ɓangarorin da duk wanda ka lissafo ɗin, tunda ka ce a jam'iyyar ku ta APC mai mulki. Bari mu ɗauki shi Bola Ahmed Tinubu, domin shi ne ya fito farko a cikin jerin mutanen da ka lissafo. Idan ka dubi Bola Ahmed Tinubu, ka dubi ababen da suka faru a lokacin, wato shekarun baya, mu ɗauka lokacin da yake gwamnan jihar Lagos. Mun ga ababen da suka faru, kuma an jiyo Tinubu yana cewa shi bai yadda da kasancewar Najeriya ɗaya ba. Wannan ya faɗa, jaridu sun buga shi, kuma a yanzu ma ana iya tuna masa shi. Mutumin da idan har za a ɗauki wannan, a ɗauki waɗannan bayanai a matsayinsa na wannan ɗinsa na yanzu, saboda idan har zaka ce baka yadda da zama, baka ganin cewar idan aka bashi mulkin ma yana iya cewa kawai a raba Najeriya kashi biyu, kowa ya ɗauki nasa?
To tambaye ka mana kafin in baka wannan amsan.
Na'am.
Mai girma Muhammadu Buhari ya yi takara sau uku. 2003, 2007, 2015.
Na'am. 11.
Yeah, sorry, 2011. Da ya na 2011 cewa bai zai koma takara ba, ba sani ba ko ka ji wannan maganar.
An yi haka.
2015 bai takara ba?
Ya yi takara.
Faɗin kaddara shi mai girma Alhaji Tinubu.
Oh, baka ma yadda ba, ka ce kaddara.
Eh to ai kana nan san da yi wannan maganar?
Na gani a jarida.
Shi yasa nace ka kaddara. Dukkan mun san abubuwa kan fito baki 'yan siyasa.
To amma akwai inda labarin kage ne, zai iya fitowa ya kare kansa, ya iya cewa bai faɗi haka ba.
Hajiya, shi yasa nace kaddara.
To mu kaddara, mu bar shi a kaddara din.
Ya faɗa ne, kuma yanzu ina so in ce siyasa ce.
To a haka ka tsaya. To bari mu kalli, kayi ba da misali da shugaban kasa Muhammadu Buhari, yake cewar ya ce shi bai dai sake tsayawa takara ba. Ka dubi maganar shugaban kasa Muhammadu Buhari, ka kwatanta ta da shi Jagaban da yadda na cewar shi bai yadda da kasancewar Najeriya ƙasa ɗaya ba. Wannan kuma ya ce shi bai dai sake tsayawa takara ba. Wanne ne kake ganin cewar yake maganan abin shafi barazana ga misali ɓallewan Najeriya misali gida biyu? Wannan ya faɗa ne a shi karan kanshi, wannan ya faɗa, shi kuma wannan bai yadda da kasancewar ƙasan ba ma ne gaba ɗaya ake magana.
Kowannen su ai ra'ayin kansu suka faɗa.
Idan ra'ayin kansu ne, amma kuma ya shafi ƙasa wannan.
To tsaya in kai ka mana. Ya shafi kasa. Na yadda.
Yawwa.
Amma kuma ba wani abun a zo a gari ba ne, tunda ai shi maganar nasa ne shi kaɗai. Kuma yaushe yayi wannan maganar?
Da jimawa.
Shi ne yaushe yayi wannan maganar?
Shekarun da yawa.
Shekarun da yawa. Ba mamaki an yi mai abun da ya diba ya ga cewa kai kasan gama tsabagen rashin adalci da kuma yi wa mutum justice, shi bai ma ga amfani zaman kasan ɗaya ba. Yanzu ka kamance a hakan ga zaman ga da muke yi, akwai matasa 'yan arewa da ke cewa ma amma raba kasan ga kowa ya tafi. Me yasa? Akwai yanayi da idan aka kai ka, hatta abin da ba zato ya fito a bakin ka fa sai ya fito, musamman aka kai ka bango.
In tura ta kai bango.
Idan tura ta kai bango, dole ne ka yi mai da wata martanin da kai din kanka ma ka faɗa ne ba wai da son ra'ayinka ba ne.
Idan ka faɗi haka na cewar misali wani abu aka yi ya ɓata masa rai, wani aka yi masa ba daidai ba, kenan ko da yana Allah ya bashi nasarar zama shugaban ƙasa, aka yi masa wani abu ba daidai ba, kenan zai iya wannan ra'ayin, tunda ra'ayi ne.
To in tambaye ka mana.
Na'am, ina sauraron ka.
Kana shugaban kasa na Najeriya gaba ɗaya, za ka so a ce a baka wani yanki ka zama shugaban kasan, wani yanki ya tafi?
Ya danganta.
A'a, kai a matsayinka shugaban kasa, wanne za ka fi so a baka Gaba ɗaya Najeriya ko a baka wani sashin Najeriya?
Ya danganta da yadda na samu ƙasan ake kuma zaman lafiya, ake kuma gudanar da harkokinta. Yau idan kana matsayin shugaban ƙasa, wayancan sun kawo hare-hare, wayannan sun yaƙe ka ta sama, wayannan sun yaƙe ka ta ƙasa, sai ka zauna ka ce wayannan da kuke yaƙan mu, me yasa kuke yaƙata, me yasa kuke kawo mun hare-hare, me ne? Suka ce su ba su yarda da mulkin da ake ba, me kuke so? Muna so ka ba mu yankin, sai ba su yankin su.
To ai
Ni na wa ra'ayi.
Bari ka ji. Zaman a baya da wancan su tafi, wancan su tafi, ba tsagegu ba ne, ba da tsagegu ake zama a gaba kasa ba. Ka san da haka ne?
Kana nufin cewar tsageri, akwai tsagerin da ya isa wani abu ba tare da yana da uwa a gindin murhu ba?
In ma yana da uwa a gindin murhu, kakkai mamaki a lokacin da za a zo kasa kasan, ba uwa nan za a ɗauko ba, don uwar dama tsinanniyar uwa ce, sai dai a ɗauko uwa mai hankali. Wato ina so mutane su fahimci cewa Najeriya nan wallahi zai yi wuya a ce a raba ta.
Ba ma fata.
Zai ma yi wuya.
Ba ma fata.
Wanga duk hare-haren da kuke gani, Allah na tuba, amma kashi 90 duk siyasa ce. Bari a gama 2023 election ku gani.
Komai zai zauna lafiya.
An yi shi a 2015, an yi shi a 2019.
To me yasa yanzu ake ta kashe mutane tun da kan siyasa?
Shine ke gaya maka. Wasu ne sun gan ba a yi masu daidai ba a siyasance.
Sai suke sa ake ta kashe mutane.
Ya za su yi su tayar da zaune tsaye?
Sai a huce akan wanda bai ji ba bai gani ba.
Ya za a yi su tayar da zaune tsaye?
A ƙalubalanci gwamnati.
Kawai yadda za su yi shine bari su kunno wuta can, su kunno wuta can, su kunno wuta can. Ka ce za ka iya nan nan nan, sai a caza ma kai.
To yanzu a matsayin kan nan ka san da wannan, kuma kana jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC, to me yasa kuka me ya aka kuka gara magance matsalar?
Eh to, an ce hannu ɗaya ba ta iya kai kaya saman kai aiko.
To ai da kun nemi tallafin mu da watakila za a tallafa.
To ai kullum a kullum ƙofar mu a buɗe yake.
Ta ina kuka buɗe kofan bayan an kwankwasa an ji kirf?
Ba za a buɗe wancan ƙofa ka gani, ai a buɗe take.
To Abdul Fatah, ya kamata mu koma ga masu kallon buɗe layukan waya.
So yanzu dai kawai kamar da na ce ɗazun, PDP ta tsayar da nata matsaya, APC muna jiran ita ta tsayar da nata matsaya na inda ɗan takaranta za ta fito a 2023. Amma kuma maganar gaskiya, mu dinga dibin, let's look beyond religion and tribe, mu dinga hangen nisa, mu daina danganta siyasa da addinanci da ƙabilanci.
Ƙabilanci da
Idan ka je siyan fetur, ba a tambaye ka kai Musa ne ko Muhammad ko John ko Jacob ko Elizabeth. Yadda Muhammad ya siye lita 500 misali, haka fa shi ma John zai zo ya siye ta 500. Baka zuwa sayan gumi a ce ma mudu guda 2000, a ce to kai tun da kai Muhammad ne kuma a Zamfara ake noman shinkafa ko Sokoto, kai ba kawo 1000, kai kuma John tun da Enugu ba a noman shinkafa, kai kawo 3000. Ba fa wannan.
To.
Kasuwa duk yadda na siya haka kowa zai siya. To idan fa muka sada haka nan, mu dibi beyond the bar, mu dibi wanda zai zo ya cire wannan kasan daga halin da ke ciki. Shi yasa da zo da na ji Obaseki ke magana, kun da ke wannan za mu yi magana zuwa anjima, ba nan yanzu ba.
To kamar yadda Fatima ta buƙata, za mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura tare da ba su masu kallon mu wato dama su masu shigo cikin shirin.
Haka ne.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ga yadda tattaunawa tamu ta kasance tare da bakon namu, wato Honorable Ahmed Adamu, wanda yake wato dan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran siyasa da kuma na yau da kullum. Da haka kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ya daura tare da baku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayoyin tare da tofa naku albarkacin bakin. A yanzu kam a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku a yau safiyar Laraba daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja kuma kai tsaye. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda muka tashi da su a safiyar yau Daga bisani kuma baƙonmu ya shigo ya sharhi. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan. To barkanmu da dawowa, Abdul Fattah.
To barkanmu dai, Fatima, ga dai kiraye-kirayen masu fara shigowa. Ke san da yake an ɗan ƙara minti kaɗan na ɗan wato aka ɗan numfasa. To ga kiran mu ne na farko, bari mu fara ɗagawa mu je. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Rakiwa daga Yola.
To barka da shigowa Rahima, menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Eh, gudunmawa ne. Ina so in sake gaskata maganar da bako akan cewa duk harkar hare-haren nan kawai siyasa ne. Don gaskiya sannan tana cikin wani matsala.
Na'am.
Har da Allah suna ƙoƙari ne kawai su dagula wa mutumin nan tunda sun san tsufa ya kawo kai ba su iya riƙe Najeriya ba, su daddagula kan 'yan Najeriya a shiga wani jam'iyya ko a zaɓi wani, shine kawai duk siyasa ne wannan hare-haren da suke kawo mana nan.
To Ubangiji Allah ka mana ƙarshen sa.
Amina, Allah kawo mana sauƙi.
To amin, mun
Ina gaida babban bako.
To yana amsawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Jemako Musa Jibo daga Bosso nan ne na nan State.
To barka da shigowa, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Madalla, ina son tsokaci ne akan maganar siyasa.
Na'am.
Honorable ɗin babban bakon namu da ya zo.
Eh.
Eh, to ina son in ba da shawara ne akan 'yan siyasa, manyan-manyan siyasa.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba, ni na farko zan jinjina ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya bar PDP ya je ya buɗe wata fati wanda karama ce. To idan mun samu irin wa'annan 'yan siyasa, ni bani ba wai ni ɗan siyasa ne ɓangaren Kwankwaso ba ne, ni ma ɗan siyasa ne musamman, ba gaskiya ba. Amma ina jan hankalin manyan-manyan 'yan siyasa, ba PDP kaɗai ba ce, ba APC kaɗai ba ce, akwai siyasa da yawa a Najeriya.
Na'am.
Idan wannan wuri mu ina ba da shawarar cewa ya kamata su bunƙasa ƙananan jami'oyin nan saboda a samu gagarumin takara na wannan lokaci da ba ta samu shi a Najeriya ba. Kamar su Bukola Saraki, kamar Tinubu ɗin nan da sauransu, su ma suna da ƙarfin da su raya wasu jam'iyyoyin 'yan siyasa da a Najeriya.
Na'am.
Idan mun samu irin Kwankwaso a Najeriya, na tabbatar maka za mu samu gagarumin adawa na siyasa a Najeriya. Yana wasu wani kenan, kuma na fata shi babban bako namu zai shaida kan wannan lamarin na fata magana kai shi.
Na'am, to muna godiya. To yanzu dai ga lambar na akan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye. To a faɗaɗa, barka da shigowa.
Assalamu alaikum, Abdul Fattah Hassan, barka da safiya.
Wa alaikum salam, barkanka da shigowa tare da fata an waye gari lafiya.
Abdul Fattah, yau na ga layin naku kamar yana da matsala.
Eh, haka ne ko?
Eh, kai kana ji na ko?
Eh, muna sauraron ka insha Allah.
Yawa, yau na ga kai da Fatima da bakon ku barkan ku da safiya.
To muna godiya.
Kaka dai.
Yawa, to kai dai kamar yadda ka faɗa, suna na Awal a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa.
To Abdul Fattah Hassan, zan kalli maganar siyasa ne. A maganar PDP da yanzu PDP ta farko ba abu da haka ne ko?
Na'am.
Yawa, yalo kana ji na?
Muna jin ka insha Allah.
Yawa, PDP ta farko ba abu ta ce yanzu ko ina dan kudu ya zo ya takara, arewa ma ya takara, haka ne ko?
Eh.
To Abdul Fattah Hassan, wannan shine gaskiyar magana, wannan shine siyasa. Yawa, shine siyasa. Dama a cewa wani karɓa karɓa duk tsari ne na gundugulu, tsari ne na ayi wani karfa karfa. Duk wanda zai wani tsari a cewa in nan ta a iya yi, amma wannan tsari ne tsakani da Allah wanda ba siyasa a cikin wannan tsarin. Saboda wani da koyi Amerika da sauransu ba su da wannan tsarin. A ce wai in waye ya an akwai inda uba ma ya gama da ya ɗauka ya cancanta, shi ne siyasa. Kuma Abdullahi Adamu ai shi na ji ya faɗa da kai, shi shugaban APC na yanzu ya ce bai san wani daidai ne yana APC na, kuma duk wanda ya ce an yi karɓa karɓa ɗaya ne bai san wannan yarjejeniyan ba. Shi ya ce shi da bai san an yi ba, ko ba wani magana karɓa karɓa, duk wanda ya ce can to ya shi Abdullahi Adamu na yanzu kuma na ji daɗi gashi yanzu yau shi ne shugaban jam'iyyar yanzu na ƙasa. To za mu ga yadda za ta kwaranye yawwa. Saboda haka PDP dama ita ne jam'iyya ta da ko lokacin Obasanjo da aka fito wannan sasancin ake gani wani abu ne aka fito shi ake ganin kamar sasanci ne, kamar za a samu daidaito. To kuma sai a gane cewa ba haka ba ne, yanzu akwai kamar zalunci za a yi more su kuma su kamar yan arewa in yanzu an ce karɓa karɓa kuma za a ƙara koma kudu ne da shi a jam'iyyar PDP ta yi zalunci, saboda Obasanjo ya shekara 8 kuma ga gudu 6, mu Umar ne ya zo shekara 2 Allah ya mai rasuwa. Kaga mu ya kamata a dawo kuma su ba za su yadda ba, sakamakon su suke da yawan gwamnoni a PDP yanzu kudu, shi sa suke gwada wannan kwancin ƙarfin. Saboda haka shine siyasa, PDP ta mai yar siyasa ko jam'iyyar talakawa ne. Dama APC ƙungiya ce, dama sun zo ne saboda yaudara, saboda mulki, a dan su zo su taimaki al'ummar Najeriya ba. Kuma sun zo ɗanɗana mana kuɗin mu, kuma jikin mu ya tsaya mana, mu ma muna nan muna jin su, mu ma za mu ɗanɗana musu kuɗin su ranar zaɓe in Allah da APC ta gama mulki har abada ta Allah, saboda sun zalunci al'umma, sun zalunci talakan Najeriya, kuma talakan Najeriya yana jira su Allah ya tafi da PDP ya ba mu shugabanni adalai a cikin su dan albarka annabi da ba ku tashi lafiya. Awala masa fada daga Birnin Zaria, na gode.
To muna godiya insha Allah. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare honorable, barka da shigowa.
Yawwa, barkan ku da aiki.
Tare da fata an waye gari lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Zan dan ba da na gudunmuwa kaɗan daga cikin wannan al'amari maudu'i da kuke gaba yanzu.
Na'am.
Na farko ina ma bako barka da zuwa, kuma mun ji bayanai daga gare shi. Kuma wasu abubuwa da yake faɗi yana ƙoƙari don a irin fahimtar haka yake gani.
Na'am.
Amma idan da zai faɗaɗa tunaninsa a ɓangaren siyasa da ake yi a yanzu, a matsayin shi na shi ma ɗan siyasa ne. Ya kawo batu game da rashin haɗin kai na mutanen arewa, wannan abu gaskiya ne. Kuma tabbas wannan abu da ya faɗi, ya faɗi gaskiya. Mu mun zama koma baya ɓangaren a haɗin kai. Kamar yadda na 'yan kudu in al'amari ya faru sukan fito da sarakunan su da shugabannin su na majalisu gaba ɗaya, da duk wani mai faɗi a yankin nasu zai fito ya kyamaci abin nan ko kuma ya nemi sassauci kamar yadda suka nema a wajen wannan shi Kanu a yanzu haka.
Na'am.
Kuma a ba nan ba da daɗewa ba muka ji shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa, ya faɗi cewar a ƙungiyar dattijan arewa ba tabbas ƙungiya ba ce, ƙungiya ce ta kirkira. A bakin shugaban Muhammadu Buhari muka ji wannan lokacin da su ƙungiyoyin Yarbawa fito suka ce a yi a menene, a yi police na jiha, da su ma 'yan kudu da sauransu mutanen arewa suka fito, irin su mai girma Ango, Professor Ango Abdullahi, suka yi magana, ya ce su wayannan na kirkira ne, so don ma bai san da su ba.
Na'am.
So kaga wannan abu cikin rashin haɗin kai ne namu na arewacin ƙasar nan. Yawwa, na biyun kuma da yake ganin wai APC ta gaji rashin tsaro a wajen PDP, shi yasa suka dora daga inda aka tsaya. To wani abu ba haka yake ba.
To ya yake?
Duk wanda yake cikin ƙasar nan ya san cewar lokacin da PDP take mulki an samu matsaloli na rashin tsaro, amma ba bai kazanta haka irin wannan da ake ciki ba. Bangaren tattalin arziki, duk da matsaloli da aka samu na tattalin arziki a lokacin, amma ƙasar bata irin wannan cewa ba wanda ta kai mu gabaci ba adadi mara adadi wanda aka ciyo mana a yanzu. Sannan kuma duk wani abin da ka sani a lokaci na da sassauci, ɓangaren abinci, ɓangaren duk abin da ka sani. Kuma ita wannan PDP ita ce wacce ta yi ƙoƙari duk wani abin da yanzu ita APC take tutiya da shi, APC ta sassa shi a Najeriya. Yawwa, kuma yanzu wannan rashin tsaro ba mu taɓa ganin irin shi a
Tarihi ma ba mu taɓa ji a nan yankin Afirka. Wannan karo ne na farko da muke ji a zuwa ƙauyuka a kashe kowa da kowa a state ɗaya, a je local government a
Na'am.
Al'amari ne wanda yake mun sani kuma muna gani, amma duk da haka ba mu gaji ba, muna ma wannan gwamnati addu'a, Allah Ubangiji ya sa su gama lafiya su ba da waje, tunda dai sun gaza kuma sun gagara yadda cewar sun gaza.
To
Wannan shine ɗan ƙaramin abin da zan ci.
To kenan, honorable, a cikin jawabanka kana nuna cewar ita jam'iyyar adawa ta PDP ya ta karɓi mulki a hannun jam'iyya mai mulki kenan ta APC?
Eh, a'a, ba lallai PDP ba. Akwai jam'iyyu da suke tasowa waɗanda suna, insha Allah, su ne za su anshi mulki, ba lallai sai PDP ba.
To.
Eh, saboda ita ma tana da kashi a duwawunta PDP, kamar yadda muka sani. Muna neman fresh ne waɗanda ba su da wani aibi, ba su da abin aibatawa. Insha Allah su za su anshi mulki cikin ruwan sanyi ba tare da wani hamayya ko tashin hankali ba. Wannan shine abin da yake a ƙasa.
To muna godiya.
Yawwa, batun wani jagaban ya ce zai aiki a Najeriya.
To gashi ya ɗauko maganan jagaban sai ya haɗu da jalayi kuma.
Ya haɗu da jan layi.
Lallai ka, to muna godiya, honorable. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To gashi wannan kiran ma dai. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Zainab Ahmad daga Karmajiji na Abuja.
To barka da shigowa, menene gudunmawar ke cikin abin da muke tattauna?
Muna yi muku fatan alheri ne, Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya.
To amin.
Allah ya zaba mana kuma gabanin nagari.
Amin ya Allah. To muna godiya.
Muna godiya.
To ga a fara ɗaya sake dawowa a karo na biyu.
Assalamu alaikum. Abdul Fatah Hassan.
Barka da dawowa a karo na biyu.
Yawwa, dawo yanzu nake jin ka tangarasa, wallahi ɗazu ba ne to kaɗan ina magana ne to kaɗan. Akwai tambayar da nake son yi a gurguje. Da Allah ina son tambayi bako da Allah.
To bako kenan.
Da Allah, a yayi zo suka samu kananzir, a ya suka samu taliya, dan girman Allah ya ji tsoron Allah. A yaya samu shinkafa, a yaya samu manja, a yaya samu magi, a yaya samu duk wani abu da suka zo wanda cewa wallahi Abdul Fatah Hassan, saboda masifan da APC ta jamu yanzu mutanen Najeriya talauci suka mu ba ko yanzu ba yanzu Abdul Fatah Hassan zan dawo gida nan ga na yi baki saboda kawai da sai an ta gabar abin da zai a ci a gida ba ko yanzu ba mai sai saboda bala'i da talauci da APC ta sa mutanen Najeriya. Bayan Buhari ya kaga taliya, duk abubuwan da ya ce zai kawo mana sauƙi, ashe shi ne zai kawo mana masifa. Saboda haka ga ba ko da Bola Ahmed Tinubu, muna nan muna jiran shi. Mu ya arewa muna nan muna jiran duk wani da ya da ƙuri'an wallahi yadda suka ɗanɗana mana kuɗin mu ma sai mun ɗanɗana musu.
A faɗaɗa.
Za ku tashi lafiya, amma na ba a faɗaɗa daga Benin da Allah ya mun dillin samu wayan abubuwa a nan muka bar musu.
To a faɗaɗa, bayan jiya ma ya je jihar Kaduna, ya je shi ya har ma ya bada guduma naira miliyan 50 ga waɗanda hatsarin
Naira miliyan 50 ba dan Allah ya bayar ba, ba dan Allah ba. Saboda Abdul Fatah Hassan, kana ji na?
Jinka.
Kana ji na? Don Allah yau aka bari shekara nawa ana ne a jihar Kaduna tsakaninka da Allah?
An jima.
Shekara nawa ya taɓa zuwa? Bai da kuɗin da zai bayar ne saboda yanzu yana da buƙata. Wallahi kan mage ya waye, muna nan muna jiran shi. Wannan ya 50 da shi da kashi ɗaya yake. Wallahi Abdul Fatah Hassan sai kai dai da kuɗin shi. Muna nan muna jira da APC Tinubu, muna da yau muna nan muna jiran shi. Duk inda zai zagaya za a yi, zai sani zai zagaya su fara tun yau da ake kashe mutane. Muna nan muna jiran shi. Da fatan ku tashi lafiya. Awal abar amana da Allah ba ko ya ruska a so shi da mai da ya
Eh, bako zai amsa. Bari mu ɗauki kira na ƙarshe, Fatima, saboda lokaci. Eh, ina ganin bari mu ɗauki kira na ƙarshe sai mu ba bakon mu dama.
Na ƙarshe kuwa na ga lokacin da
Eh, da ɗan saura ko?
You to pay for this call and you will be asked at 25 kobo per second. Press 1 to accept and
To lalle fa gashi wato har yanzu dai da sauran lokaci din kamar yadda yake ce, in ya so sai mu ɗauki kira ko guda uku ne, saboda na san bakon mu yanzu ya zaɓi da mu bashi lokaci domin ya yi ta'aliki.
tattara, Da tambayoyin a faɗaɗa kuma.
Eh, musamman ma tun da akwai tambayoyin da ya kamata ya amsa daga wajen masu kallon namu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, barka da safiya, barkar mu da warhaka.
To da muke tare daga ina?
Sunana Lawal.
Na'am.
Tare da fatan za ka rage sauti akwatin talabijin ɗinka. Ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka. Wannan ya samu matsalar na'ura, ta da fatan za ka sake kiran mu a karo na biyu. Na assalamu alaikum warahmatullah. To, a kiraye-kirayen yau kan fara ta samun tangarɗar na'ura. Tare da fatan za ku ci gaba da kiran mu, ga dai lambar na kan akwatin talabijin ɗinku domin shigowa kai tsaye ku bayyana naku ra'ayoyin tare da kuma bayyanin albarkacin, wato albarkacin bakunanku. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Sahilu Usman na garin Malumfashin jihar Katsina da ke Abuja yanzu haka.
To, barka da shigowa, menene gudumawarka?
To, kai tsaye na ji babban ba ai na ji mai gabatarwa ya magana shugaban mai girma shugaban kasa jiya ya je Kaduna ya ba da wasu kuɗi.
Ba mataimakin shugaban kasa fa, dan takarar shugaban kasa.
Shugabancin kasa,
Dan takarar shugaban
Eh, Bola Ahmed Tinubu.
To yanzu su waɗanda ba a gan su ba wajen mutum 100 da wani abu ba.
Wannan kuma aikin gwamnati ne ai. Shi wancan ya je ne ya jajanta wa al'umman jihar Kaduna Da gwamnan jihar Kaduna da sauran al'ummar da kuma su waɗannan abun ya shafa, hada ma ba su wani tallafi na rage musu raɗaɗi.
da gwamnan jihar.
To ya lalle fa mun rasa kiran kuma. Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
To, wannan kan zai iya zama na ƙarshe.
To.
Don 'yan mintocin kaɗan suka rage mana.
To ina gani a gurguje saboda kiraye kiran suna ta shiga suna ta yankewa, bari mu ba bakonmu dama domin ya yi ta'aliki akan waɗannan kiraye kiraye.
To, alhamdulillah. Zan fara da shi ɗan garinmu.
Na'am.
Ɗan Baso.
To.
Wanda ya kira daga Baso, jihar Niger. Yake me ma tambayar nasa?
Shi na Baso ɗin.
Eh.
Fatan alheri yayi da kuma batun magana akan ita jam'iyyar
Da kuma ya maganan karɓa karɓa ko?
Eh,
shi ya maganan karɓa yawa. Cewan a ba abu buɗe, bai kamata a yi maganan karɓa karɓa ba. A bar fagen yaƙin siyasan a buɗe, duk wanda ya ɗauka ya ɗauka. To gaskiya wannan shine siyasa. Kada a kange cewa dole sai wuri kaza, dole sai wuri kaza. Amma kuma abin da mutane suka mace shine a jam'iyyance, da kai da ni da shi ɗin da ya magana, ban sani ba sai in dai yana cikin su. Talakan Najeriya ba su da wani yanci na su fita da ɗan takara a jam'iyyance. Akwai wanda ake cewa delegate, akwai wanda ake cewa statutory yawa. Su ne constitution ɗin jam'iyya ya ba dama su fidda zaɓe fidda gwani. Wurin nan kuma ko alade aka fidda da cewa shi ya ci, yanzu ya rage wa mutane su jira a general election su zaɓi wannan ɗan takara ko kuma kan su zaɓe
su. Waɗannan masu zaɓen fidda gwani suka fitar musu.
Wanda suka fitar musu. To kaga tunda kuma abun haka ne, kaga abun ya wuce yadda mutane ke tunani kenan. Ya yi magana a bashi buɗe. To yanzu in aka ci za yi magana masu fidda gwani ɗin, tsofin 'yan majalisu ne na tarayyar Abuja, ko kuma tsofin sanatoci, ko kuma sanatoci masu ci yanzu da kuma 'yan majalisu masu ci yanzu, tsofin gwamnoni ko kuma gwamnoni masu ci yanzu. To in dai wa'in ganin za su je su fidda, su yi zaɓen fidda gwani, to a APC ina mai tabbatar ma, ka rubuta, in dai waɗannan mutane ne, to Ahmad Bola Tinubu shi za ba shi zai ci tiket ɗin, ko da ba yi ka ba ka ba ɗin da aka ci za a yi ba. Don su wake da yawan ka ce mun Kano, Ganduje kowa sanin kowa ne, Ganduje na tare da mai girma Tinubu.
To amma su mutanen jihar Kano suna tare da Ganduje?
To ai ka ji magana na, ba wai Zaɓen general election ba.
Na a zaɓen
Shi zaɓen general election wannan ya rage talakawa su amince su zaɓe ne ko kan su
Yanzu na fahimci kana magana a zaɓen fidda gwani.
Amma a zaɓen fidda gwani.
Wanda kuma gwamna yana da ta cewa a wajen 'yan zaɓen fidda gwani.
Gwamna na da ta cewa ga zaɓen fidda gwani da kuma sanatoci. Yanzu ka raba sanatocin yanzu kashi uku 'yan APC, kashi biyu na tare da Tinubu. 'Yan majalisu ɗin ka raba su kashi uku, kashi biyu na tare da shi.
To mun ku biyu ya rage mana ba
kuma waɗanda ɗin su ne
Lallai
ka je ga tambayar a faɗaɗa ba kuma.
Yawa, so a dunkule, ko a yi karɓa karɓa ko a bar shi a buɗe, in dai akwai masu fidda zaɓen fidda gwani, to fa sai ya koma kansa insha Allah shi Ahmad Tinubu ɗin.
Na'am, to mu je mu tambayan a faɗaɗa da yake maganan Nawa kuka same shi?
Taliya, shinkafa da sauransu. To kafin shi kuma in ba shi ansan, ai tsohon ministan finance mace Banci ita ai ake ita Okonjo Iweala take cewa ba ta tunani duk wanda zai ansa mulki bayan Jonathan zai iya biyan albashin ma'aikata.
Okonjo Iweala?
Ta yi wannan magana.
To me kake so ka ce a nan da ka kawo wannan misali?
Abin da ya sa na kawo wannan misali, kenan sun san abin da ke ƙasa na cewar tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya ta tafi, wanda kuma duk wanda zai hau gaskiya sai ya yi da gaske. Tabbas kowa ya san halin da ake ciki, taliya, shinkafa da komai komai ya hawa, gidan haya za ka biya ko mota za ka shiga ko komai dai abin ya Ya ƙara kuɗi, wanda kuma da shi da ni da kowa fatanmu shine mu da kufa wurin roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi.
Ya ƙara kuɗi.
Amma ka ce wani wani shi zai kawo mana sauƙi, to tun nan ma kai kuskure. Fatan alheri kawai za mu yi juna da kuma Allah ya kawo mana sauƙi.
Na akwai wani a ƙarshe da ya magana akan injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma ya yi maka tambaya, yake cewa yana tsammanin ka ce wani abu dangane da idan har za a samu shugabanni irin wato su Kwankwaso.
Eh to ka san a siyasance kuma idan muna bibiyan siyasar Najeriya, idan a can karkara ƙauyuka inda 'yan zaɓen suke, 'yan gamu kashe mu, a yanzu fa ba su san jam'iyyar da ya wuce APC da PDP ba. Mu yi wa magana, mu yi wa kanmu adalci. Shi mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko ta jam'iyya mai suna NNPP, ba mu san tanade-tanaden da yake yi ba.
Na to ina ganin ranka da za mu dasa aya a nan gun alabashi, don muka samu wani lokacin kuma za mu ƙara gayyatan ka. Muna godiya da amsa wannan gayyata da mu da kai, tare da fatan za ku koma gida cikin ƙoshin lafiya, a sha kuma ruwa lafiya. To Fatima, ina ganin za mu karkare shirin namu a yau, me zaki ce?
Haka ne, to masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, sai kuma wato bakon namu Honorable Ahmed Adamu, wanda yake dan siyasa masani akan kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Muke muku fatan mu tara da ko gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za a wani cikin ƙoshin lafiya, a sha kuma ruwa lafiya. Ramadan Karim.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu Yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan.